To a wannan wasa shine aka samu wannan matsala da shi Maradona, kowa ya san shi ɗan gajere ne, da kake ganin Messi ɗan gajere haka shi ma yake. Amma a wannan lokaci da yake ba a samu ci gaban zamani kamar na yanzu ba, ana cikin wasan ya tashi heading da tsayinsa bai kai ba, sai ya miƙa hannu ya zunguri ƙwallon da hannu, amma kamara bai iya nunawa, ko da yake a lokacin ba ma amfani da kamara ake wajen yanke hukunci ba. Shi alƙalin wasa bai la'akari cewa da hannu ma aka ci ba, ya karɓi wasan. Argentina ta ci wasan da ci 2-1, ita ma ta wuce ta je ta lashe kofin duniya.
A yau ne za a yi fafatawa tsakanin Ingila da ƙasar Argentina a gasar lashe kofin duniya a matakin kusa da na ƙarshe a ita wannan gasa. Kan haka na gayyato Malam Bashir Ibrahim Idris, wanda marubucin labarin wasanni ne. Ranka daɗe, za mu so ka ba mu tarihin haɗuwa tsakanin Ingila da ƙasar Argentina a gasar lashe kofin duniya.
To duk wanda ya ji sunan waɗannan ƙasashe dai, wato Ingila da Argentina, ya san cewa manyan ƙasashe ne a ɓangaren ƙwallon ƙafa. Na farko dai ita Ingila ita ta fara ma samar da wasan na ƙwallon ƙafa. Kana Argentina ta zo ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ake ji da su a harkan ƙwallon ƙafa. Wato tarihin arangama a tsakaninsu ya fara ne a 1966, lokacin da ita Ingila ta ɗauki nauyin gasar cin kofin duniyar. A lokacin sun kara tsakaninsu da Argentina, inda ana buga wannan wasa a kowane ɗan wasansu da ya fice da ake kira Antonio Rattin a wannan karawa, ɗan Argentina, aka ba shi jan kati saboda ya aikata laifi. Kafin ya fita irin ya cire tutan Ingila da aka sa a filin. Kasan Ingila take ɗaukan nauyin gasar cin kofin duniya na 1966. Da ya cire tutar, sai ya je ya samu irin dadduma nan da ake shimfiɗawa manyan mutane idan sun halarci wuraren tarurruka haka, wanda aka shimfiɗawa ita sarauniyar Ingila Elizabeth, sai je shimfiɗa tutar a kai ya hau ya zauna, wato kamar yana nuna wani fushinsa ga abin da ya faru a cikin fili. To wannan ya harzuka 'yan Ingila sosai, wanda suke ganin cewa kamar cin fuska aka zo aka musu a filin wasansu a ƙasarsu, a gaban sarauniya, inda suka yi ta jifan shi Antonio Rattin da irin gwangwamayen giya da barasa da ake sayarwa lokacin ana shiga da su filin ƙwallon ƙafa. To har dai da aka yi sa'a da ƙarshe su masu shirya wasan suka ɗauke shi. So a wannan wasa ita Ingila ita ta samu nasara, ta lashe wasan da ci 1-0, kuma Allah ya taimake ta ta lashe kofi na gasar cin kofin duniya. To tun daga wannan shekara 1966 ake samun takaddama tsakanin Ingila da Argentina.
Na ba ga wannan wasa, akwai wasa da aka yi tsakanin Ingila da ƙasar Argentina na shekarar 1986, wanda a wannan wasa akwai ƙwallo da aka ci, wato Maradona ya ci kenan da hannu, wacce ake cewa hand of God. Ka kalla wannan wasa, me za ka iya tunawa game da wannan wasa?
Wato kafin mu kai ga gasar, yana da kyau masu sauraro su fahimci cewa, ko masu kallon mu su fahimci cewa, kafin wannan gasa an gwabza yaƙi tsakanin Argentina da Ingila a kan rikicin wani tsibiri da ake kira Falkland Island, wanda har yau ana wannan takaddama tana na tsakaninsu. So an gwabza yaƙi sosai inda aka yi asaran sojoji. Ita ƙasar Argentina ta yi asaran sojoji 649 a wannan yaƙi. Kana ita Burtaniya ta yi asaran sojoji 255. So an samu bayan duniya ta ɗan sasanta, yaƙin ya lafa, ba wai an gama shi ba ne akan wannan rikici, sai kuma ga yaƙin duniya, sai ga gasar cin kofin duniya wadda su Maradona suka je shekarar da ya fice kenan, aka zo aka haɗu. To a wannan wasa shine aka samu wannan matsala da shi Maradona, kowa ya san shi ɗan gajere ne, da kake ganin Messi ɗan gajere haka shi ma yake. Amma a wannan lokaci da yake ba a samu ci gaban zamani kamar na yanzu ba, ana cikin wasan ya tashi heading da tsayinsa bai kai ba, sai ya miƙa hannu ya zunguri ƙwallon da hannu.
Amma kamara bai iya nunawa, ko da yake a lokacin ba ma amfani da kamara ake wajen yanke hukunci ba.
Abin da alƙalin wasa.
Shi alƙalin wasa bai la'akari cewa da hannu ma aka ci ba, ya karɓi wasan. Argentina ta ci wasan da ci 2-1, ita ma ta wuce ta je ta lashe kofin duniya. Shine shi Maradona a wannan wasa ya fito duniya ta san shi sosai, ya zama tauraron duniya. Yake cewa ai wannan ba ma wasa ba ne, yaƙi ne a wurinsu tsakaninsu da Ingila, kuma sun samu nasara. A lokacin mai tsaron gidan Ingila ana kiransa Peter Shilton, yana ɗaya daga cikin gwarazan 'yan wasa da ake su a duniya. Shi ma ya fito ya yi ta ƙorafi, amma alƙalin wasa, alƙalami ya riga ya bushe, haka aka tafi. To tun a wannan lokaci Ingila take kallon Maradona da Argentina a matsayin manyan abokan gabansu na harkar ƙwallon kafa.
Na, Lionel Messi ya yi shahararsa a ɓangaren ƙwallon ƙafa a duniya, sai ga shi yanzu yana dab da kammala wasanninsa amma bai taɓa buga wasa da ita ƙasar Ingila ba. Ga shi a yanzu sun haɗu a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa. Ya kake kallon wannan al'amari nasu?
Eto yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗauke hankali ma a wasan, ganin irin shaharar da Messi ya yi. Manyan ƙasashen duniya nan ba wadda bai kara da ita ba, amma bai taɓa samun dama a irin wannan mataki na gasar cin kofin duniya ya buga da Ingila ba. Sai gashi Allah ya kawo su a wannan karo, a wannan rana ta yau za su kara da Ingila. Kuma duk da yake ita ƙungiyar ta Ingila ba wai ta yi zarra ba ne kamar yadda aka saba saninta, ta dai iya bakin ƙoƙarinta har zuwa wannan mataki. Ita ma Argentina, la'akari da ƙungiyar da suke da su a shekarun baya ba irin ta suke da shi yanzu ba. In ka duba yadda suke tangal-tangal suke tafiya, wasan zai ɗauki hankali sosai, kuma wataƙila yana iya zama wani mizani da za a daɗa duba irin shaharar Messi. Ya fuskanci Ingila, zai yi abin da yawa wasu ƙasashe a baya, tunda a manyan ƙasashen nan babu ƙasar da Messi bai taimaka wajen Argentina sun samu nasara a kansu ba, har ta kai ga sun lashe cin kofin duniyar a gasar da ta wuce. To wataƙila a yau ya sake wata bajinta da ake ganin za ta iya taimakawa Argentina samun nasarar doke Ingila a wannan gasa mai matuƙar mahimmanci ga ƙasashen biyu, wanda suke kallanta ma fiye da ƙwallon ƙafa, suna gani kamar yaƙi ne tsakanin ƙasa da ƙasa. Wannan ita ce dama ta ƙarshe da Messi yake da shi domin ganin cewa wannan shine wasan cin kofin duniyarsa na ƙarshe a rayuwarsa, la'akari da shekarunsa, wanda ya kai shekaru irin nasa dama bai cika zuwa ƙasar cin kofin duniya ba. Shi ya samu dama ta ƙarshe, wasa gasa ta shida da ya je, wataƙila a gan shi ya bajintar da ya saba, wataƙila kuma wasan ya sauya.